الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. نعم.
وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين.
To, in dai ba a manta ba, jiya mun tsaya muna magana akan waɗannan ashabul araf, wanda mun ji maganganun malamai da suka faɗa a kansu da kuma irin magana da aka yi akan meye ma ayyukansu da yasa su ba sa wuta kuma su ba sa aljanna. To yanzu dai ta tabbata mutanen nan suna kan wata katanga, katangar da suna hango wuta, katangar da suna hango aljanna. Amma kuma a daidai wannan lokaci mun faɗi magana ta sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a wanda yake cewa wutar jahannama za ta riƙa kona su. To kaga tunda wajen jahannama za ta riƙa kona su har wato fatun su su ƙone, wato kitsan su ya ƙone, to a wajen ƴan wuta gani suke mutanen su ne kenan. Allah ya fahimce. A lokacin da aka ce azaba ta fara taɓa mutum, to wanda ake irin wannan azabar ai sai ɗauka a wannan duk jama'a mu. An gane ko? To wannan maganar za mu zo mu yi ta a nan gaba. Amma dai a gane ta tabbata suna kan wannan katanga, kuma ga riwaya ta ce ana kona su, amma kuma duk da haka suna gane masu shi ƴan aljanna da ƴan wuta. Da an taho da ƙungiya za su gane a da wane da wane wayannan ƴan aljanna ne, wayannan ƴan wuta ne, suna ganewa saboda suna kan wani tudu wanda yake sama da kowa daga cikin aljanna da kuma wuta din. Shine Allah subhanahu wata'ala ce wa idza sulfat absaruhum, idan aka juyar da idanunsu, ai ashabul arafi wayanda suke kan wannan katanga ta larafu, in aka juyar da idanunsu tilqa'a ashabin nari ɓangaren yan wuta, qalu sai su riƙa buɗe baki suna ta rabbana ya Ubangijinmu la taj'alna ma'al qaumi zalimin, kada ka sanya mu tare da wayannan mutane azzalimai finnara a cikin wuta. Tunda su sun hango azabar da ake wa ƴan wuta tafi wanda suke ɗan ji a jikinsu, kuma suna hango ƴan aljanna suna cikin ni'ima, sai suke cewa ya Ubangiji muna roƙonka kada ka sanya mu a cikin waɗannan mutane wanda suke yin wato ainihin saɓon Allah, wato wanda suka mutu suna saɓon Allah. Domin aƙalla mu ai istawar hasanatuna wa sayyi'atuna, mu mun yi 50 nan, mun yi 50 nan, su kuma kila 70 suka yi ko 100 ko 90 na saɓon Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa muna roƙon Allah kada ka sanya mu a cikin wato ainihin wannan wuta tare da azalimai. Na wana da.
ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيميهم قالوا ما أغني عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون.
To wannan aya malamai sun yi maganganu a kanta. Wasu malamai suna cewa wannan magana mutanen kan tozon la'arafin ne za su faɗe ta. Wasu ma suka ce a'a, mala'iku ne Allah subhanahu wa ta'ala zai umarce su su faɗi wannan magana. Ala kulli halin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa nada ashabul a'rafi, waɗanda suke kan tozon la'arafi ɗin nan sai su kirawo rijalan waɗansu mutane min ashabin nari wanda kuma su ‘yan wuta ne. In an lura can wa alal arafi rijal aka ce, nan wai zaka ce ashabul arafi. To shi yasa malamai suke cewa a'a, nan ba mutanen ne za su magana ba. A'a, duk inda bawan Allah yake a lahira ko a wuta yake ko a aljanna yake, ai akwai mala'ika tare da shi. To kila mala'ikun da suke tare da su akan tozon la'arafi, to a nan kuma su ne ashabul araf. Su ne za su kirawo waɗansu mutane da suke cikin wuta. A wata wayar ma kamar da wani malamin tafsiri ya magana sai ke cewa za a kirawo su Abu Jahal ne da irinsu. Za a ƙwalla musu kira ga abin da za a ce da su. Wato ainihin mutanen da ya arifunahum bisimahum sun gane su da sifar jikinsu da tufafinsu. Qalu sai su ce da su ma agana ankum jam'ukum, abin da kuka tara na dukiya ba zai wadatar da ku komai ba, wato ainihin minan nar daga wannan azaba. Aw kasratukum ko kuma yawan ku. In aka lura wa'annan maganganu guda biyu kowanne Abu Jahal yau manzo Allah barazana da ita ko ba ya ce na hannu jami'ul muntazir ba, mu ne muke da mutane da yawa, mu ne masu kaza, mu ne kaza, mu ne kaza ba, ai ka kai manzo Allah wannan gadara.
Sannan kuma lokacin da suke son manzo sallallahu alaihi wasallam ya dakatar da kira zuwa ga Allah subhanahu wataala, sanda suka je wajen baffansa Abu Talib, ai sun bujirwa da manzon Allah abubuwa ne guda uku. Na farko, idan yana sha'awar wata mata a birnin Makka ko a cikin Larabawa wacce yake ganin ta gagari kowa, to ya yadda za su aura masa ita sai ya daina wannan kiran, a kiran a daina bauta wa gumaka in yana so. Na biyu, in yana so ya zama shine shugaban su gabaki ɗaya, za su ba shi shugabancin amma ya daina da'awar annabta. Na uku, in kuɗi ne yake magana bai da su, za su tara masa kuɗi tunda su masu kuɗi ne, su ba shi ya daina wannan kira ɗin. To kaga nan zancen kuɗi ya zo, can kuma ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan na ga dama zan cika maka kwarin maka da ƴan daba dan ai ma rashin mutunci. Kaga can yana da jama'a kenan, nan kuma yana da dukiya. Shi yasa malamai suka ce maganar za ta faɗa kan Abu Jahal ne, cewa Abu Jahal da kai da mutanenka dukiyarka ba ta maka amfani ba, kuma jama'ar da kake takama da su duka ba ta maka amfani ba a ranar lahira. To a nan ne malamai suke yin wani bayani wanda ya kamata jama'a musulmi a fahimta. Da dukiya da taron jama'a suna iya zama khairun a wajen mutum, suna iya zama sharrun a wajen mutum, ya danganta yadda kai mu'amala da shi. Idan mutum ya tara dukiya sai zama to baya fitar da haƙƙin Allah subhanahu wataala, baya taimakawa ƴan uwa, baya taimakawa marayu, baya yin abin da addinin musulunci ya ce. Yin hakan shine mu'amala da dukiya ta shari'a, to wannan dukiya ta zama shari'a gare shi. Ba za ta kai shi aljanna ba, ba za ta ba shi dama ba, duk abubuwan ne da aka sani za su cutar da shi a lahira, to wannan dukiya za ta sa ya haka. Sannan abu na biyu, idan ya zama to jama'ar da kake tare da su ba jama'a ne wanda ake gwagwarmaya akan tabbatar da wani abu na addini wanda Allah yake so ba, to wannan jama'a ta za ta zama to musiba kai ma a gare ka a ranar lahira. Saboda ba wai dukiya sharri bace ko kuma jama'a sharri ba ne, a'a, ya danganta yadda kai mu'amala da su. In Allah ya baka dukiya, kamar da manzo Allah yake faɗa cewa madalla da dukiya, a ce ga dukiya ta alkhairi a hannun bawan Allah na gari. Bawan Allah na gari shine wanda in ya samu dukiya zai kashe ta a wajen da Allah ta'ala yake kashe ta. Idan yana da iyaye an taimaka, yana da mata da yaya an sauke musu nauyi, ana da ƴan uwa ana kaza, ana yin sadaka ana kaza, to wannan ita ce dukiya mai albarka. Shine ka zama ar-rajulu salihu ga kuma al-malu salihu kuma a hannunka kenan. Amma idan ya zama to aka san haka ne, to gaskiya mutum zai tashi a lahira dukiyarsa za ta kai shi wutar jahannama. Kaga za mu iya cewa a zamanin irin na yanzu ya ce ana kira ga masu arziki mawadata, kowa ya san mutane suna buƙatar taimako. Kuma za a yi taimako kullum muna faɗa a wuraren karatuka da wajen jawabuka cewa shi taimako idan hali ya yi aunawa kake wanne aka fi buƙatarsa, wanne aka fi buƙata. Misali, idan mutane suna cikin yunwa, to kuskure ne malami ya zo yana cewa a tara kuɗi za a gina masallaci. Me za a yi da masallaci mutane sun mutu? Allah ta fahimce ni. Sanda ake yunwa to kawai mutane su ci abinci. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da Allah zai yi Qurayshawa gori da cewa me yasa ba za su bauta masa ba, me ya ce da su? Allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Wayannan abu biyu shi jama'a suke buƙata. Idan babu wayannan to masallacin ma ba za a je sallah ba. In babu wayannan ba wani abu da za a iya. In akwai yunwa, akwai rashin zaman lafiya, kuma ya lalace. Amma in ka ci ka koshi to sai a tara a masallaci. Sannan sai a saurari karatu. Amma mutane suna cikin yunwa ko karatu ma da ake mamaki za su ba, domin hankalin su ya tafi can wani waje. So ko wajibi ne zaman to a lokacin da mutum zai yi taimako ya auna wanne ne ya fi dacewa, sai ka yi shi ɗaya, biyu, uku, huɗu, wanda ya fi cancanta a wannan lokaci to shi za ka yi. Kar kuma abin da ba a buƙata kuma ka ce wai shi za a zo a yi shi, wannan rashin dabara ce. Mutane suna buƙatar ruwa sai ka ce za ka je ka gina makaranta, to wannan gina makaranta waye zai je ta? Irin wannan tsarin wajibi a musulunci ana da komai ne da ake kallon abubuwa, to sai mutum ya ba da gudunmuwa da taimako sai ya zama to ya amfana da mutane. Domin kada ya zama to misali irin abin da ke faruwa yanzu a duniya, musulmi da musulmi sun yi yaki, an kashe uwa, an kashe uba, an bar ƙananan yara, sai kuma a ɗebi abinci a je a kai musu. To ku hana yaƙin mana. Shin da kai taimakon abinci da hana yaƙi wanne ne muhimmanci? Kaga taimakon da ake ba wanda ya kamata a yi ba kenan. Ba wanda ya kamata a yi ba kenan. Sai a hana yaƙin shikenan ba a mutu ba, amma wai sai an mutu, an mutu, an mutu, sai kuma ce wai a dakata kwana 7 a tsagaita wuta, sai kuma za a ɗebi abinci kuma a je ana kai, kuma a gama wai sai a ci gaba. To me kenan? Ba kwana a dakata, in dai za ku ce a tsagaita wuta, a tsagaita kwana 7, to a hana yaƙin mana. To amma da yake tunanin ba na addini ba ne, sai ga ana ta yin abin da dai ba dai haka ma ya kamata ba, to haka ma ba haka ma ya kamata abin ya kasance ba. To shine Allah subhanahu wataala ce za a gaya musu ya dukiyarsu ba.
Bata amfanar da su ba, yawan su bai amfanar da su ba. Wa ma kuntum tastakbirun, da kuma girman kan da kuke wa Allah subhanahu wataala, istikbarukum anil iman, kuna girman kai ba za ku ba da gaskiya da Allah subhanahu wataala ba. Yaquluna lahum, za su gaya musu wato to wannan magana kenan. To yanzu mun ji Allah ta'ala ya yi magana da waɗanda suke cikin wuta, ya gaya musu cewa abu biyu ba za su amfanar da ku a rayuwar duniya ba, sai idan kun yi amfani da su kamar da Allah ta'ala yake so, shine dukiya da kuma taron jama'a. Dukiya da taron jama'a. Abinda kadai zai maka amfani an je lahira shine imani. Ba wai kana da biliyan 10 ba, ko kuma kai ne kake da magoya baya 100,000 kaza, duk in an je lahira kowa ta kansa yake. Abinda kadai zai cece ka a gaban Allah, kai imani da Allah, ka bi manzon Allah, ka yi abin da addini yake buƙata, shi wannan Allah yake so. Amma dukiya da taron jama'a ba za su yi muku amfani ba. To amma shi wajen wanda bai san haka ba, abin da yake gani in dai yana da kuɗi a duniya, to a lahiran ma haka za su tashi. Yadda ake bin su a nan a duniya, ake gaida su a duniya, to gani suke an je lahiran ma haka za a yi musu. Haka wanda bai fahimta ba zai ɗauka wai taron mutane, to an je lahiran ma da wannan mutanen za ka tashi a ta nuna ka, ana aiwa ne da jama'a su suka zo, haka yake zato. To tun da haka suke zato, to tun a duniya wayannan kafiran dama akwai mutanen da suka wulakantawa saboda ba su da dukiya, saboda ba su da mutane. Sai su riƙa cewa, yi wayannan an je lahiran ma, ai ina, ai muna can ciki suna baya. A duniya sun more, a lahira an more. To wayannan mutanen ne Allah ta'ala ya ce me akan su.
أهؤلاء الذين قسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون.
To kun san mun faɗa mutanen da ba su da tunani gani suke dukiyarsu a duniya da ita za su tashi a lahira. Idan kuna karanta tarihi na sarakuna magabata, za ku ga cewa mafi yawancin manya-manyan sarakunan da aka binne a ƙasa ta Masar a matsayinsu na fara'ina Fir'auna, kowanne za a binne shi, ana binne shi ne da dukiya da yawa, domin zai tashi a lahira ya tashi da kuɗinsa. Lokacin da an je an tona kabarin Fir'auna, kawai sai ga ana ta fito da gwalagwalai, gwal, dinare, azurfa, an binne shi da su, domin wani zai tashi a can lahira da dukiya zai tashi. Shi yasa wato kabarin nasa ma da ake masa, shi ma za ga da an sanya masa gwalagwalai a ciki, domin ya tashi a can wajen da shi zai tashi. Za a binne shi da gwalagwalai a jikinsa kamar dai mutum da ransa, haka za a binne shi, domin ya tashi a can ma da ya tashi to kawai ga sarkin Masar ya taso, sai a bi shi ana ga sarki nan ya zo. Wannan tunanin su kenan. To a duniya mun faɗa akwai mutanen da suke yi wa gani gani. To wannan ayar mun ce ta yi magana a kansu. To kuma ayar tana da wani ɓangare daban kuma. To bari ne ƙarasa wancan layin kafin mu ɗauki sabon layi. To Allah ta'ala ya ce a lahirar shine ya ƙuluna lahu, masu maganan nan in mala'iku ne za su gaya wa kafirai mushirina ila du'afa'il muslimin, suna yi musu ishara zuwa ga raunanan musulmai. Kullum idan an ce raunanan musulmai za ka gane ta kamar su Ammar bin Yasir, kamar su Suhaibu ibn Sinan Ar-Rumi, irin su Abu Huraira, wa'annan talakawa dai da suke zaune a gaban manzon Allah. Kuma ba wai talakawa ba ne an haife su a talauci, ba haka ba ne. Sun zama talakawa ne saboda sun yi watsi da duniya sun bi manzon Allah. Misali Suhaib ibn Sinan Ar-Rumi ai da arzikin sa, amma ya ba arzikin a Makka ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma bin Yasir talaka ne shi a birnin Madina. Amma irin su manyan sahabbai Salman al-Farisi, ai kaga ba za ka ci masa talaka ba, tunda shi dan sarki ne, jikan sarki ne ma. Amma yayi watsi da sarautar, yayi watsi da addinin Kiristanci, ya zo gaban manzo Allah, sai gashi ya zo a matsayin talaka. Irin su Abu Huraira, su ma wannan talakawa ne da ƙasar Yaman suka tafi. Amma da yawa waɗanda ake ta talakawa a gaban manzo Allah ba fa talakawa ne an mun gada. A'a, duniya suka yi watsi da ita kawai suka bi manzo Allah. To tunda suna gaban manzo Allah sai a kira du'afa'ul muslimin. To wa'annan mala'iku za su yi bayani suna gaya wa kafirai cewa a ha'ula'i, shin wayannan su ne mutane allazina aqasamtum, wanda kuka riƙa yin rantsuwa cewa la yanaluhumullahu bi rahmatin, cewa wallahi in an je lahira Allah ba zai sanya su a cikin rahamarsa ba. Wayannan su ne mutane da kuke faɗa? Za a nuna musu su ga su sun shiga aljanna ko kuma za su shiga aljanna. Za a ce da su Abu Jahl, yanzu Ga su Suhaibu can, ga su Ammaru can, ga su wane, ga su wane. Shin wayancan mutanen ne da kuke can an je lahira ba ma za su shiga aljanna ba? Kuke faɗan haka? To Allah ta'ala sai ya ce da talakawan nan udkhulul jannata, kai ku shiga aljanna, la khawfun alaikum, babu wani tsoro a tare da ku, wala antum tahzanun, ko ba za ku yi bakin ciki ba. To yanzu ayar in kuka kula karatun ya canza salo kuma yanzu. Domin tun shekarun jiya magana muke akan ashabul arafi, amma ana zuwa nan sai kawai aka yi mana wani abu, wato abin da masu ilimin a balaga suke cewa wato a kai ƙarshen magana kuma a sake sabuwa ba tare da ka gane an fita daga wancan an shiga wata ba. Kamar haka aka yi mana nan wajen. Muna zancen la'arabu sai kuma aka dawo da mu duniya. Saboda a cikin kissar la'arabun za a yi magana da kafirai, su kuma kafiran sun aikata wani abu da yake da alaka da duniya. Kawai sai aka juna mana. Sai kuma mu sake komawa kuma cikin la'arabu ɗin a sake ɗorawa. To wannan idan ka bi ra'ayin malaman tafsirin da suka ɗauka wannan aya tana magana ne akan du'afa'ul muslimina. Amma idan ka bi ra'ayin malaman da suka ɗauka wannan aya magana ake yi akan mazauna tozon la'arabi, to har yanzu ba mu dawo duniya ba. Ban sani ba ko an fahimce ni. Wannan bayanin da na yi, mun ɗauki ra'ayin Imamu Suyuti akan cewa wannan ayar tana da alaƙa ne da wani abu da ya faru a duniya. Su Abu Jahal, su Abu Lahab da manya-manyan kafiran duniyan zamanin annabawa magabata, to su ne suka yi wani abu a nan wajen, sai kuma a lahira ake mai musu da martani. To wannan mun ɗauka cewa wannan ayar tana magana akan du'afa'ul musulmi ne kenan. Amma idan mun ɗauka cewa a'a, ita wannan ayar tana nan tare da ƴan uwanta, tana nan tare da ƴan uwanta, wanda kuma shine arrajihu. Wannan ayar har yanzu muna magana kan ashabul a'raf. To idan mun ɗauki haka, to ga yadda fasara kuma za ta koma. Sai mu mai da tunanin abin da na faɗa da cewa lokacin da ƴan tozon la'arafi suke kan tozon la'arafi, ai jiya mun kawo maganar sahabi na manzo sallallahu alaihi wasallam cewa wuta tana ƙona su. To a san da wuta take ƙona su, sai mutanen wuta suke ta a wayannan jama'a mu ne, ai wayannan namu ne, cikin mu za su shigo. Alhali su ƴan wuta ba su san cewa wayannan mutanen sun aikata aikin alkhairi rabi ba, sun aikata aikin sharri rabi, 50 da 50 kenan. To tunda su ƴan wuta ba su sani ba, kawai sun hango wuta na kona su ta nan ne, sai suke ta a wayannan ai mutanen mu ne. Amma kuma ƴan aljanna suna hango su ta ɗaya ɓangaren, su kuma ba azaba tare da su, su kuma za su ce a wayannan sun gama namu ne. To yanzu na nan ne ko na nan ne? To shi ne Allah ta'ala zai sa a yi shela a gaya wa ‘'yan wuta. Shin wayannan mutanen su ne kuke cewa Allah ta'ala ba zai gafarta musu ba? Allah sa ana tare da ni. Yawwa, wayannan su ne mutanen da kuke cewa Allah ta'ala ba zai gafarta musu ba? Ku kuke faɗa haka? To kai ‘yan tozon larafi, ku shiga aljanna an gafarta muku. Sai kawai su shiga aljanna. Kaga yanzu har yanzu ayar tana nan akan layin ƴan uwanta da suka gabace ta, kuma za ta dora kan ƴan uwanta da suka biyo bayan ta. An fahimta ko? A nan ne aka samu wata ruwaya ta wani hadisi daga wajen wato ainihin Huzaifatu al-Yaman, babban sahabi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Hadisin yana da tsawo amma za mu karanta saboda wata fa'ida ta musamman da take cikin sa. Hadisin ga abin da ke ta Huzaifa ne yake cewa ashabul a'rafi qaumun takafa'at a'maluhum فتقصرت حسناتهم على الجنة وتقصرت بهم فقصرت بهم حسناتهم على الجنة وقصرت بهم سيئاتهم على النار. Wannan mun faɗi jiya. Huzaifatu Mulamani yake cewa ‘'yan tozon la'araf waɗansu mutane ne waɗanda da aikin alkhairin su da aikin sharri suka yi daidai wa daida. Sai zaman to aikin alkhairi ya hana su shiga wuta, aikin sharri ya hana su shiga aljanna. Yace waɗannan mutane fa ju'ilu ala al-araf, su ne za a haɗa su a tura su akan tozon la'araf su zauna. Ya'rifuna nasa bisimahum, suna zaune suna wannan hali suna gane kowa, duk wanda ya cin karo sun gane dan aljanna ne ko dan wuta ne. Falamma qudiya bainal ibad, bayan an gama Hisabi gabaki ɗaya suna nan a saman tozon larafi. Azina lahu, uzina lahu fi talabi shafa'ati. Sai Allah ta'ala ya ce to shikenan, yanzu mun gama ceto, dan wuta na wuta, dan aljanna na cikin aljanna. Ku ƴan tozon larafi ku je ku nemo taimako a taimaka muku. Sai su sauko da kan tozon larafi. Soka yanzu har yanzu ba a shigar da su wuta ba, ba a shigar da su aljanna ba. Huzaifa ya ce sai a ce da su kai ku je ku nemo taimako. To a nan tun a nan ku riƙe ku gane cewa shin ƴan tozon larafi mutanen manzo Allah ne kawai? Zai yi a ce mutanen annabi ne kaɗai akan tozon larafi? Idan ka kalli ta'arifin mutanen da takafa sayyi'atuhum wa hasanatuhum, za a same su a cikin mutanen Annabi Musa, za a same su a cikin mutanen Annabi Isa, za a same su a cikin mutanen Annabi Ibrahim, za a same su a cikin mutanen Annabi Musa da Annabi Muhammad. Dukkanin annabawan da suka gabaci manzo Allah za a sami irin wayannan mutanen. Ai haka ne ko? Shi da al-mutabadaru ila zihn, tunda ba shi aka yi jama'ar manzon Allah ba. To lallai wannan jama'a za a same su a cikin kowace al'umma ta annabawan da suka gabata da kuma jama'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah ya ce da su ku je ku nemo ceto. Wani suka sako fa a tau Adama, sai zo da Annabi Adamu, sai masa ya Adamu mun zo don ka neman taimako. Wannan hadisin ba hadisin shafa'a ba ne. Shine hikimar da ya ce in kawo shi an dan a gane fa'idarsa. Shi wannan ba hadisin shafa'a ba ne. Hadisin shafa'a daban yake. Wannan ba hadisin shafa'a ba ne. So ka idan Allah ya ce da su ku je ku nemo taimako, sai su zo wajen Annabi Adamu. Faqalu sai ce ya Adam, ya Annabi Adamu anta abuna, kai ne babanmu, fashfa lana inda rabbika, ka je ka nemo mana ceto wajen Ubangijinka. Faqala sai annabi Adam ya ce da su hal ta'lamuna ahadan khalaqahu Allahu bi yadihi? Kun san wani mutum a duniya kam wanda Allah ta'ala ya ce na halice shi da hannun iko na, wa nafakha fihi min ruhi, kuma Allah ta'ala ya busa masa ransa. Kun san wani mutum a duniya haka? Kun san shi? Za su ce ba mu san shi ba ya babanmu. Wa sabaqar rahmatuhu ilayhi ghadabahu. Kun san mutumin da rahamar Allah ta riga yi fushin sa a kansa ba ni ba? Wa sajadat lahu almalaikatu, kuma mala'iku suka yi masa sujada ga yi inda ba ni ba. Kun san wani mutum a halitta Allah ne waɗannan darajojin guda huɗu? Za su ce a babu, gaskiya ba za a samu ba. Fa yaquluna la, sai ƴan tozan la'ara su ce a ba wanda yake da wannan daraja. Fa yaqulu sai annabi Adam ya ce ma amiltu kunha ma astati'u an ashfa'a lakum. A wancan hadisin shafa'a haka ya ce, kaga ba ɗaya ba ne kenan ko? Sai annabi Adam ya ce to tunda kun san ina da wannan daraja, to ga muku gaskiya, eh ban aikata abin da ya cancantar da ni in je gaban Allah na nemi ceto a gare ku ba zan iya ba. Duk darajojin da Allah ya bani, to ni na san ibada da ne ba ta kai ta wannan daraja ba. Balle in je in ce Allah ta'ala ceci ƴaƴana kada a sa su a wuta, ya ce ba zan iya ba. Walakin sai dai kuma ito ibni Ibrahim, ku je wajen Ibrahim. Sai je wajen Annabi Ibrahim, fa ya'tuna Ibrahim fa yas'alunahu an yashfa'a lahum inda rabbihim. Sai je wajen Annabi Ibrahim ce ya Ibrahimu, dan Allah taimaka mana ka san neman mana ceto wajen Ubangijinmu. Fa yaqulu sai Annabi Ibrahim ya ce da su hal ta'lamuna min ahadin ittakhadahu Allah khalila? Shin kun san wani mutum a duniya wanda Allah ta'ala ce ya mai da shi khalilu? Hal ta'lamuna ahadan? Kun taba sanin wani mutum a duniya harraqahu qaumuhu fin nari fillahi gairi? Mutumin da aka ɗauke shi aka kona shi a cikin wuta saboda Allah. Fa yaquluna la, sai ce wallahi tallahi ba mu san mutum da irin wannan daraja ba. Fa yaqulu sai Ibrahim ya ce da su ma amiltu kunha ma astati'u an ashfa'a lakum. To duk da wannan darajar da nake ita ba aikata abin da zan iya neman ceton ku a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ba. Walakin itu Musa, sai dai ku je wajen Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Fa yatuna Musa, sai zo wajen Annabi Musa, fa yaqulu sai Annabi Musa ce da su hal ta'lamuna ahadan kallamahu Allah taklima? Kun san wani mutum wanda Allah ya yi magana da shi zance zance, kun san shi? Sai ba mu sani ba. Wa qarrabahu najiya, kuma ya matso da shi a matsayin abokin ganawa kai in dai ba ni ba, kun san shi? Fa yaquluna la, sai ce la mu sani ba. Fa yaqulu sai Annabi Musa ce ma amiltu kunha ma astati'u an ashfa'a lakum. To ban aikata abin da ya cancantar da ni zai nemi ceto a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ba. Walakin itu Isa, ku tafi wajen Annabi Isa. Fa yatunahu, sai zo da Annabi Isa, fa yaquluna sai ishfa lana inda rabbik, ya Isa an gama hisabi, an gama komai da komai, sai ce mu akai mu aljanna. Fa yaqulu sai ce hal ta'lamuna ahadan khalaqahu Allah min ghairi ahadin ghairi? Kun Kun san wanda Allah ya halitta ba uba in ba ni ba? Wa yaqulu la, sai ce ba mu sani ba. Fa yaqulu, sai ce hal ta'lamuna min ahadin kana yubru al akmaha wal abrasa wa yuhyi al mauta bi idnillahi ghairi? Kun san wani mutum wanda idan an kawo masa makaho zai warkar da shi, an kawo kuturu zai warkar da shi? Kun san mutumin da yake raye matacce da izinin Allah in ba ni ba? Wa yaqulu la, sai ce wallahi ba mu sani ba. Wa yaqulu, sai ce ana hajiju nafsi. Wannan ma'anar sa yau ni ma ta kaina nake da Hausa kenan. Ana hajiju nafsi, ni ma so nake na kwaci kaina a yau. Ma amiltu kunha ma astati'u an ashfa'a lakum. Ban aikata abin da na cancanci na je gaban Allah neman ceto ba, walakin sai dai itu Muhammadan. Mahallin shahidi na wannan dogon magana shine ceton Annabi sallallahu alaihi wasallama bai tsaya ga al'ummarsa ba. Shine sabon karatun. Shi Annabi ceton da zai yi bai tsaya ga jama'arsa ba. A'a, har mutanen Annabi Isa in suna kan tozon la'arabi, to manzo Allah ne zai cece su. Mutanen Annabi Musa, mutanen Annabi Dawud, duka annabawa mutanen su wanda suke tozon la'arabi, Huzaifa ibn al-Yaman ya ce to ƙarshen ceto dai sai manzon Allah ya yi ceto, za a ce su shiga cikin aljanna, sannan Allah ta'ala ya gafarta musu. To shi ne fa ya tuna Muhammadan, sai su wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Annabi ya ce fa ya tuni, za su zo su same ni. Ce ya Muhammad, mun zo wajenka ka nemi nawar ceto a wajen Ubangijinka ka taimaka mana. Manzo Allah ce fa adribu bi yadi ala sadri. Manzo Allah ce haka zan riƙa yi a wajen a filin alkiyama, haka zan riƙa yi. Ce zan riƙa doka hannuna akan kirjina, summa aqulu ana laha. Ce ai dama na wani wahala kan kuka kawai. An gane ko? Mahallu shahid shine manzon Allah zai yi ceto ga ‘yan tozon la'arafi, kuma ‘yan tozon la'arafi ba mutanen annabi ne kawai ba. Akwai mutanen annabawa gabaki ɗayansu, kuma wannan ba hadisin ceto ba ne. Shi ceto daban, an fahimta ko? ‘Yan tozon la'arabu kuma daban. ‘Yan ceto daban, ‘yan tozon la'arabu daban. Domin dama waɗanda suka aikata manya-manyan zunubai, ai su ne ‘yan ceton manzo Allah. To su wannan su kuma daban suke. Soka za a yi wancan kuma za a yi wannan. Soka wannan hadisin abin da yake nuna mashi ce cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi ceto ga al'umma ba tasa ba, da sauran annaba ga baki ɗaya za su shiga kenan. To wannan kaga mun samu ɓangare biyu kenan ko? Ayar yanzu tana magana akan ƴan ashabul arafi kenan, rijalun ninja. Ba magana take akan du'afa'ul muslimina ba. Amma Imam Suyuti ga ɓangaren da ya ɗauka, ga kuma ɗaya ɓangaren shi ma mun faɗe shi. Na'am malam.
ونادي أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء يوم مما رزقكم الله قالوا إن الله حرمهما على الكافرين.
Malamai na tafsiri sun yi magana guda biyu akan wannan aya mai albarka. Wani malamin tafsiri yana cewa wannan aya ta sauka ne akan Abu Jahal. Abu Jahal dai an san irin gaba da yake nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu kuma suka ce a'a, wannan aya tana magana ne dai har yanzu akan waɗancan mutane. Mu fara ɗauko sababin nuzul cewa akan Abu Jahal ne. Wata rana ne Abu Jahal ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune tare da Sayyidina Abubakar As-Siddiq. Ya gama jin bayanin manzon Allah akan aljanna. Cewa aljanna akwai kayan daɗi, akwai inabi, akwai kaza, akwai dabino, akwai kayan marmari, akwai kaza, akwai kaza. Shine sai ya samu manzon Allah tare da Sayyidina Abubakar. Sai ya kalli manzon Allah. Ya ce ya Muhammad, ina roƙon alfarma a wajenka. Ka ɗan tsinko min kayan marmarin nan da suke aljanna ta kamar. In ba zai yi ba ko ɗan apple haka dai a ɗan tsinko a bani ci. Manzo Allah sai kalli Abubakar. Sai ce ya Abubakar, ka gaya masa inna Allah harramahuma ala kafirin. Gaya masa haka. Sai Abubakar ya ce to annabi ya ce a gaya maka Allah ya haramta wa kafirai cin wannan abu. Akan haka ne wannan aya ta sauka. An fahimta ko? Akan haka wannan aya ta sauka. A magana ta farko kenan. A magana ta biyu aka ce a'a, a cikin aljannan ne bayan ɗan wuta an na shan wuta, ɗan aljanna ana cikin ni'ima da jin daɗi, Shine Allah subhanahu wataala ce ga kuma abin da zai faru. Shine Allah ta'ala ce wa nada ashabun nari, sai ɗan wuta suka yi kira, suka kira ashabal jannati, ɗan aljanna, suka ce da su anafidu alaina min alma, ku dan kwararo mana ruwa mana mu dan sha, aw mimma razaqakumullah, ko kuma abin da Allah ta'ala dan arzuta ku da shi min ta'ami na abinci. Qalu, sai ɗan aljanna su ce inna Allah harramahuma ala al-kafirin. Allah ta'ala ya hana ruwa kuma ya hana cin arzikinsa a bisa kafirai. To nan wajen malamai na tafsiri wanda suke da alaka da ilimi na kimiyya, kun san shi alqur'ani mai girma abin da Bahaushe yake cewa shakun duniya, ta kowane ɓangare shi duk inda ka bullo to zaka ji akwai inda ya dace da kai. Kuma aka ci sa shi tafsirin alqur'ani sai zamanto duk masanin fanni yayi tafsirin alqur'ani. Duk masanin fanni, duk fannin da kake tunani a duniya na ilimi, to akwai malamin musulunci wanda yayi tafsiri akan wani abu. In ka ɗauko kana karantawa sai ka ɗauka to ai magana kawai ake. Shi yasa ake so wanda zai yi tafsiri inda hali tun farko ka san manahilul mufassirin, ka san hanyoyin da malamai suke bi na tafsiri. Sai ka ɗauka guda ɗaya ko ɗebi biyu ko ka ɗebi uku ko ka yi kaza kaza. Kana samun tafsirin da cike yake da kisoshi, ba ruwansa da nahawu ko balaga, amma duk aya sai aka mata kissa 10. So ka in labari kake so to ka ɗauki wannan tafsirin, ka sha labari, labaruka ga sunan iri iri za a saka maka su. Wannan manhaji al-qasasi kenan, ba ruwansa labari za a ta kawo maka ga sunan ga sunan. Akwai malaman da su kuma tafsirin nasu kana kallon sa to ka san malaman falsafa ne. In aka zo za a gwangwaje, in ana magana akan zuciya sai an wuce tunanin ka ma, a ɗauko wannan, ɗauko wannan, ɗauko wannan, ɗauko wannan, a yi ta baje koli saboda shi malamin falsafa ne. Kana samun malaman da sun yi rubutun tafsirin suna da alaƙa da ilimin tauhidi, to za ga tauhidin kawai ya fi ƙarfi a ciki. Wasu malamai na nahawu ne, za ga nahawu ne aka in aka zo kan aya guda ɗaya sai a baka wujubul i'rab nata guda 10 ko kaza ko kaza, kaji ana ta saɓani kamar saɓanin hadisi da wani hukunci haka za ka gani. Wani kuma hukunci ne da dame shi, za ga ahkamu yake fitarwa al-fiqhiyya a cikin tafsirinsa. To malaman da suka yi rubutu na tafsirin Alqur'ani wanda yake da alaka da kimiyya ta ɗan adam suna cewa a nan Allah ta'ala ya ba da wani saƙon ilimi mai nauyi cewa kafirai suna cikin azaba, amma suna cewa a ba su ruwa, a ba su abinci. Wannan ya nuna cewa babu ɗan adam ɗin da zai iya rayuwa babu ruwa ba abinci, babu shi. Ba wanda zai rayu ba ruwa ba abinci, ba zai yi ba. Duk wanda baya cin abinci baya shan ruwa to ya ɗauki hanyar kashe kansa da kansa. Kamar yadda kuma Allah ta'ala a nan wajen ruwa ya fara faɗe kafin ya faɗa abinci. A fi ruwa alaina minal ma, shi sa za ka iya rayuwa da ruwa ba tare da abinci ba, amma ba za ka iya rayuwa da abinci ba ba ruwa ba, ba zai yi ba. Za ka iya kwana 7 ruwa kawai kake sha lafiya ba, ko ba za ka mutu ba. Amma idan kai kwana 7 kana cin abinci ba ruwa sai ka mutu. Wannan ya nuna cewa ruwa tasirinsa a jikin ɗan adam ya fi tasirin abinci a jikin ɗan adam. Shi yasa Allah ta'ala ya fara faɗan alma'u, sannan kuma aka yi maganar arrizqu, wanda malaman tafsir suka fassara shi da abamu kenan. Suka ƴan wuta suna cikin wannan azabar, amma tare da haka ba za su iya wadatuwa ba ba tare da sun ci abinci ba ko kuma sun sha ruwa. Allah ya kare mu malam. Na'am malam.
الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون.
Suwaye kafiran da aka haramtawa cin wannan arziki na aljanna da kuma shan wannan ruwa na aljanna? Allah ta'ala ya ce allazina takhadhu dinahum lahawan wa la'iba, su ne mutanen da suka mayar da addinin su lahawan babban wasa wa la'iban da kuma ƙaramin wasa. Wa garratuhum alhayatud dunya, kuma rayuwar duniya ta ruɗe su. Fal yawma, a wannan rana inji Allah subhanahu wa ta'ala ta lahira, nansahum natrukuhum fin nari, za mu ƙyale su mu ba su a cikin wutar jahannama, kama nasu liqa'a yawmina yawmihim hada, kamar da suka manta da gamuwa da mu a yau ranar tashin alkiyama, bi tarkihimul amal biha, saboda sun yi watsi da yin aiki dan gamuwa da ranar lahira. Wa ma kanu bi ayatina yajhadun, da kuma sababin cewa sun kasance suna musaitar ayoyinmu Da muka aiko manzanninmu da su zuwa gare su. Wannan aya mai albarka ta yi wa'azi mai ƙarfi cewa shi kafiri sifarsa shine ittikhazud dini wa shari'ati lahwan wa la'iba, shine al'adarsa shi. Duk abin da aka ce na shari'a ne to wasa yake ɗaukar sa. Amma malamai na addinin musulunci suna cewa to a nan fa a lura kada musulmi ya imani da Allah kuma ya zamanto a cikin sifofinsa akwai wasa da addini, akwai wasa da shari'a. Allah ta'ala ba zai yafe wa mutum ba kana wasa da addininsa, kana wasa da shari'a. Allah ba zai ƙyale ba. Kuma shi wasa da addini da wasa da shari'a babi ne mai faɗin gaske, kuma da yawa musulmai suna kuskuren faɗawa ciki amma ba su ma san sun faɗa ba. So abin da ake buƙata da mutum shi duk abin da aka ce addini ne to kar kai masa wasa. Duk abin da aka ce shari'a ce kada kai mata wasa. Duk abin da aka ce addini ne in baka gane ba ka yi tambaya. Shari'a ce baka gane ba ka yi tambaya. Amma kada ka zama to kana cikin mutanen da suke yin wasan kura da shari'a ta addinin musulunci, suke wasan kura da alkur'ani, suke wasan kura da rayuwar tarihin manzon Allah, ko duk wani abu da yake da alaka da musulunci ko manzon Allah ko Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah mun sha faɗa abubuwa kamar haka ba sa buƙatar kai musu ƙarya, gaskiya ake buƙata da faɗa a kansu. Allah baya buƙatar kai masa ƙarya, Annabi baya buƙatar kai masa ƙarya, Qur'ani baya buƙatar kai masa ƙarya, musulunci baya buƙatar kai masa ƙarya. Wayannan ba sa buƙatar ƙaryarka, gaskiya suke so ka faɗa a kansu kawai. To a babi na wato wasa da shari'a na musulmi da yake yi, shi dama ka ka ƙyale shi. Amma musulmi da yake yi shine babi na istihza, izgili da abin da ya shafi Qur'ani, ko izgili da abin da ya shafi Allah, ko izgili da abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan wasa ne da shari'a. Idan mutum bai a hankali ba wajen yin izgili da wasa da Allah, da izgili da manzon Allah, da izgili da Alqur'ani, sai mutum ya fita daga addinin musulunci ma bai sani ba. Sannan ɓangare na biyu, garratuhumul hayatud dunya. Ita wannan rayuwa ta duniya dole mutum ya kafa kafa da ita. A nan ne malamai na sufanci na gaskiya suke da amfani a karanta tarihin su kuma a gaya suke rayuwa. Na ce malamai na sufanci na gaskiya, na gaskiya, domin komai da ka sani a duniya akwai mai kyau akwai mara kyau. Yanzu akwai musulmi na gari, akwai musulmin da ba na gari ba ne, akwai musulmi, akwai musulmi sun ka sani. To haka ma sufaye haka suke. Akwai wanda sufancin kawai ya shiga ne don ya tara dukiya, ya shiga ne don neman ɗaukaka, ya shiga ne don ya ɓatar da mutane. To ba irin wayannan ba. A'a, mutanen da Imamu Shafi'i yake yi musu wani baitin waƙa yana cewa inna lillahi rijala futana طلقوا الدنيا وخافوا الفتن نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. Irin waɗannan mutane wanda suka kalli duniya tsaf sai suka gano duniya ba wajen tashin hankali ne, duniya ba hutu a cikinta, duniya in ka taka da ita ba ma za ka bauta Allah subhanahu wa ta'ala ba. Sai suka yi mata saki uku kawai, suka fita haka. Idan ka gansu suna da alaka da duniya, to abin da ya shafi wajibin su. Misali, dole ka nema abinci. Ba ce aka wai sufi kuma ya nema abinci ba. Ka zauna a gindin bola za ka mutu saboda yunwa. An magana ai wa'annan su ne sufaye. Wannan ba sufanci ba ne. Ba sufanci ba ne wannan a ce wai ka zauna wai kai ba wato ainihin ba za ka ci abinci ba, ba za ka sha ruwa ba. A'a, wannan ba sufanci ba ne. Cikakken sufi ya kalli rayuwar manzo Allah. Manzo Allah yana ci abinci ko ba ya ci? Yana shan ruwa ko ba ya sha? Manzo Allah bai yi aure ba, manzo Allah bai yi wanka ya sa kaya mai kyau ba. To irin wannan tunda baka fi manzon Allah ba, kai ma ka irin ta manzon Allah. Amma abin da ba a so shine kada ya zama to duniyar ta ɗauke ka gabaki ɗaya. A ce kuma wai kana musulmi kana sufi kuma yanzu abin da hammukan akbaru shine a ganka a imamiyar mota. Hammukan akbaru sai ka gina gidan da ya fi kuma kowa kyau. To manzo Allah ba haka yi ba. To shine suka sake duniya suka yi masa saki uku. Sannan sai suka mayar da kyawawan aiki shine abin da za su hau su rayu a cikinsa. To a nan ne in ka bi wannan tsari na malaman sufanci na gaskiya, to shi kenan ka samu damar da za ka tsira a duniya, ka tsira a lahira. Amma idan kai da duniya ta ruɗe ka, to asara mutum zai yi. Domin zai zama to kai a lahira babu kai, kuma a nan duniyar babu kai.
Sai mutum ya zama to yayi magaribar jaki. Ba sani ko an san magaribar jaki. Yana fasara? Na? Eh to ai dama Fulani ban sani ba, Hausa nake magana. Magaribar jaki shine in ka kula jaki tun safe yake aiki ake dukan sa. Amma magariba ta kuma sai a daure shi. Shine magaribar jaki yayi. Ka yi da kana shan wahala kuma magariba na yi kuma sai a daure ka. Ka taɓa ganin jaki yana yau da dare? To magaribar jaki ke na yi. Kamata ya ce a bar shi shi ma ɗan shakata ya huta, to kuma sai aka daure shi. To shine sai mutum ya magaribar jaki, ka sha wahala a nan kuma kana zuwa ta a rufe da duka. To kaga aka sai kyau kenan ko? Allah ya kare mu da imanin mu. To shine Allah ta'ala yake cewa kada ai wancan kuma kada ai wannan, domin ka dukkanin su ba abubuwa ne masu kyau ba. Idan mutum yayi tsautsayi ya sa shi bautar jahannama, Allah ya ce zai ce mun manta da ku irin yadda kuka manta da biyayya a gare mu. Allah ya kare mu da imanin mu. Na'am.
لقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Allah ta'ala ya ce wala qad ji'nahum, haqiqa mun zo musu ahal Makka ta su ne mutanen birnin Makka bi kitabin, mun zo musu da alqur'ani mai girma, Qur'anin da fassalnahu muka yi bayanin sa dalla dalla, bayyanahu bil akhbari wal wa'di wal wa'id. A cikin sa muka yi bayanin abubuwa kala kala, akwai labarurruka na annabawan da suka gabata, akwai kuma alƙawari na in ka kyautata za a saka aljanna, akwai kuma alƙawari na in ka saba Allah zai sanya ka a cikin wutar jahannama. Kuma mun yi haka ne ala ilmin, Allah ya ce muna sane, ai alimina bima fusila fihi, muna sane da abin da muka rarrabe a cikin sa. Nan wajen a lura cewa babu wani ilimi da zaka gano daga cikin Alƙur'ani ka ɗauka wai kai ne ka gano Allah bai sani ba, babu shi. Kamar yadda wata magana da malamai suke faɗa cewa babu wata aya a cikin Alƙur'ani mai girma wacce zaka ɗauko ta ka ji manzon Allah bai ce ƙala akan ta ba, sahabbai ba su ce ƙala akan ta ba, tabi'ai ba su ce ƙala akan ta ba, a ce kai ne ka fara, babu ita. Ba wannan ayar. Duk wata aya ta Alƙur'ani to in Allah bai fassara ta ba, to manzon Allah ya fassara ta, ko sahabbai sun fassara ta, ko tabi'ai sun fassara ta. Shine kaida. To duk wata fassara za ta biyo kuma tana bin bayan wayancan ne. Shi yasa Allah ta dace dake ala ilmin, muna sanar da abin da muka raba, muka rarrabe na bayani a cikin ta. Hudan halun min alha'i, kuma wannan shiriya ce wa rahmatan, kuma rahama ce liqaumin yu'minun, ga wanda suke ba da gaskiya da Alqur'ani mai girma. Shi Alqur'ani yana zama rahama ne daga shiriya da shiriya ga wanda ya ba da gaskiya da Alqur'ani. Idan baka ba da gaskiya da Alqur'ani ba, duk wannan bayanin da ake yi ta bayan kullun ka zai riƙa wucewa. Amma in ka ba da gaskiya da Alqur'ani, to shine bayanin zai maka tasiri maka kuma amfani. Mun sha faɗa ne wajen cewa shi imani shine gaba da ilimi. Al-imanu afdalu min al-ilmi. Ana gabatar da imani akan ilimi. Domin da ilimi ne gaba da imani, to da malaman da ake da su a yanzu irin abubuwan da suke da shi na ilimi, to za su iya yin gogayya da malamai magabata. Ƙwarai kuwa za su iya yi, saboda sun tara littattafai. An yi wani abu wai ta kwamfuta, a wayan nan taka ma sai a sa maka littafi ya fi 10,000. Wannan wayan nan taka. A lokacin da malamai magabata su kuma inda za shiga gidansa ba za ka samu littafi guda 500 ba, babu. Amma ba a nan take ba. Ba a nan take ba. Mutum nawa ne suka haddace ahalari, suka san ahalari, amma ba su da baiwa da albarka ta malam mai ahalari. Kaga ba zancen ilimi yake ba, a'a, abin da ake magana shine imani. Na sha faɗan wannan kisa, shi yasa Imam Al-Ghazali yake cewa Allahumma rzuqna imanal ajaib. Ya Ubangiji ka ba mu imanin tsofaffi. Yanzu ku kula, iyayenmu da kakanninmu na da ba su yi karatu irin namu ba, amma kuma sun fika tsoron Allah. Bari mu faɗi gwaruwa ne da za a gani. A zamanin da can ba wani bahaushe da yake ganin rubutun Arabiya na ajami bai ɗauka ya ji ya ƙona ba. Da ya ga rubutun ajami sai ya ɗauka sai ya je ya ƙona. Duk rubutu yake rubutun Qur'ani ne, rubutun Qur'ani ne. Amma yanzu ba. Yanzu an kai matsayin da an yi Qur'ani bai fi girman haka ba. Wani ma rabin nan wajen. Sai yaro ya sau sai ya sa shi a aljihunsa na baya sai ya je ya zauna a kansa. Kaga ga ilimi amma babu imani. Ga ilimi babu imani. Azumin tsofaffi da ake cewa ba tsofaffi ne suke ba. Yanzu shi tsoho bai kamata a sauke masa azumi ba. Amma ba tsoho ne yake akwai azumin matasa?
Tsofaffin da ne sun fi mu imani ai, shi ne suke da azumin tsofaffi. Si azumi, si azumi, si azumi, si azumi, si azumi. Za ga komai suka dafa sai sun ba da sadaka, imanin ajaib kenan. Wata rana Imam Al-Ghazali ya shiga cikin wata kasuwa ne, sai aka biyo shi a baya, ana ta nuna shi, ana wayannan su ne malaman duniya. Wannan akwai ilimi. Sai wata tsohuwa ta je sayayya sai take ta wannan da ake bin sa bayan, sai aka ce mata a wannan ai babban malami ne. Aka ce mata wannan mutumin yanzu in kika yi masa tambaya ɗaya sai ba ki amsa ta guda. Ce wannan nan ce ta ce to, sai ta je wajensa. Ta ce an ce kai babban malami ne. Ce a ƙwarin kuwa karatu alhamdulillah muna godiya ga Allah. Ta ce to yanzu inda za a tambaye ka hujjojin tabbatar da Allah me za ka ce? Sai ce ai yana da hujjojin tabbatar da Allah sun fi 1000. Hujjojin akwai Allah sun fi 1000. Sai ta yi dariya ta ce ni muka gama wata hujja amma na yarda da shi. Don kaji ana kawo hujja ana maka hoto kenan. To da yake shi malami ne kuma akwai zuciyar sufanci ba ta zamani ba ta mumun isa. Sai ya ɗaga hannu ya ce Allahumma rzuqna imanan ajaib. Ya Allah ka ba mu imanin tsofaffi. Ga wata tsohuwa ta koya mun karatu. Wa yake da ta wani hujja to? To ajillahi shakku? To me kuma kawo hujjoji kana wai saboda kaza saboda kaza. Wannan tawili kake. Dama shi asalan Allah ana kokonto akan sa ne. To tunda ba a kokonto da yake zancen hujjoji guda biyu. An fahimta ko? To shine irin wannan abin cewa a lura imani shine gaba da ilimi. Mun faɗa a nan wajen cewa zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai suna cewa yuta rajulul imani qabla al-Qur'an. Mutum zai samu imani mai ƙarfi amma bai haddace sura ɗaya ta Al-Qur'ani ba. Sahabbai nawa ne suka haddace Al-Qur'ani a zamanin manzo Allah? Ai ba su da yawa. Sabani ake su 7 ne, 8 ne, 10 ne, 20 ne, amma dai ba su kai 50 ba. A duk sabanin ba su kai mutum 50 ba. Amma imani ba, akwai sahabin da minti 5 da shigarsa musulunci ya shiga aljanna. Saboda ƙarfin imani. Dabino ma yana hannunsa, ya ga gajiyar shi dabinon nan in yake sai ya cinye ma ya tobar, ya ɗau takobi ya shiga. Shi ne sahabin da ya shiga aljanna bai taɓa yin sallah ba, bai taɓa yin azumi ba, bai taɓa yin ba abin da ya yi sai jihadi. Daga naka kuma sun ce shiga aljanna saboda ƙarfin imani. So ka imani shine gaba da ilimi. Idan ilimin ka ba zai ƙara maka imani ba, to ilimin ka bai da amfani kenan. Amma imani shi ake buƙata. Shi yasa kar ka samu damuwa wai sai na zama malami, sai na ka samu imanin inda imanin ka gode Allah. Ita malanta rabo ne na Allah, Allah ne yake rabawa. Na sha faɗa da malanta da sarauta da kuɗi, haka damu kanka an gama rabo. Sam kanka damu kanka, wayannan kanka damu wai sai ka zama. A kai dai yi abin da za ka yi, kai dan Allah. In Allah ya lissafa kana cikin malamai, to za ka zama malami. Ko malamin kala biyu, mai tara mutane ya ba su karatu da kuma wanda ba ma shi ba shi da kowa. Allah zai iya barin ka tara ilimin da yawa kuma a zuwa ɗaukar karatu. Sai muga ta tsiya kuma. Allah ka sa wanda ga karatun him amma ya zuwa ɗauka. Ko Allah ya baka karatun kuma ya hana ka bakin bayani. Ba ruwan Allah, Allah zai yi haka. Amma me ake buƙata? Ka yi tsakaninka da Allah, ka bar wa Allah ragowa. Haka mulki, haka kuɗi, kakka damu kanka. Kai dai lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha ala fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Kyautata nema, ragowar kuma na Allah ne subhanahu wa ta'ala. So kuma gane imani da bai da ilimi. Na'am malam.
هل ينظرون إلا تاويله يوم يأتي تاويله يقول الذين نسوا من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
To shi Alƙur'ani mai girma, kamar da malaman tauhidi suke faɗa, shine littafi na ƙarshe da aka saukar a duniya da baki ɗaya. La yujad ayyu kitab ba'da al-Qur'an yati min sama, ba za a samu ba. Shi littafin ƙarshe. To tun da shi ne littafin ƙarshe, zai zo da bayanunnukan da wasu a duniya za a gansu, wasu kuma a lahira za a gansu. Amma bambancin yadda da su yana faruwa ne tsakanin musulmi da kafiri. Shi musulmi Duk abin da Qur'ani ya faɗa in ya faru a duniya ya yarda da kan aje lahira yayi imani da abin da zai faru a lahira. Amma shi kafiri sai abin ya faru yake yarda da shi, sai abin ya faru yake yarda da shi. Shi yasa mafi yawancin sanda abin zai faru ba kuma zai musu amfani ba. To waɗansu abubuwan da manzon Allah ya sa ya gaya wa kafirai sun faru a duniya, kafirai sun gani. Amma waɗannan bayanan dukan da Qur'ani yake na wuta da azaba da abin da ya kama da haka, to ai sai an mutu za a gani. To shine Allah subhanahu wata'ala ke cewa hal yanzuruna, hal yanzuru, ba wani abu suke sauraro ba illa ta'wilahu, face ƙarshen fassarar abin da Qur'ani yake nuna aqibata kenan. Suna sauraron shin wannan bayanin da ake yaushe ne zai tabbata hakikatan. Allah ya ce yawma yati tawilu, kuma ranar da hakikanin fassarar abin da Allah yake faɗa zai zo, huwa yawmul qiyamah, shi ranar kiyama, yaqulu alladhina nasuhu, wa'anda suka manta suka yi watsi da alqur'ani ne kabla a da can tara qur'ani imani bihi, suka ibada gaskiya da shi, za su riƙa cewa qad ja'at rusul rabbina bil haqi, ashe gaske ne manzannin Ubangiji mu sun kawo mana gaskiya. Kaga sanda fassarar qur'anin ta same su ba zai amfana da su ba. Sabanin musulmi shi kuma ya yarda da qur'ani abin da ya faɗa, kuma ya yarda da abin da zai faru a cikin an je lahira. Amma su sai an je lahira za su ce ashe gaske ne manzanni abin da suka zo mana da shi ɗin nan na gaskiya ne. Fa hallana min shufa'a, to tunda yanzu mun yi imani mun yarda, ko za mu samu waɗanda za su yi mana ceto, fa yashfa'u lana, sai su cece mu, aw ko kuma nuraddu ila dunya, amma yadda mu duniya, fa na'mala ghayra allazi kunna na'mal, mu aikata abin da ba shi muke aikatawa ba, wato nuwahidullah, mu ɗayanta Allah ta'ala, wa natruku shirka, mu bayyin shirka. Ko zai yi haka ta faru? Fa yuqalu lahu, sai a ce da su la, ba za a yi ba. Domin duk imanin da za ka yi, to ka yi shi a duniya daga ran da aka haife ka zuwa lokacin gargara. Amma idan ka yadda imaninka ka kai lokacin gargara ba kai ba, to ba za a karɓa ba. Ko kuma da ranka da lafiyarka ba ka kai lokacin gargara ba, aka rufe ƙofar tuba, ba za a karɓa ba. Ranar da jumi'a shamsu wal qamar, rana ta faɗi, aka haɗo ta da wata aka fusgo ta suka dawo, to an rufe ƙofar tuba. Ko ka tuba Allah ta'ala ba zai karɓa ba. Wannan raddi ne ga wanda suke cewa Fir'auna ba dan wuta ba ne, dan aljanna ne. Tunda ya ce la ilaha illa allazi amana bihi banu Isra'il. Ai lokacin gargara ne. Kuma ko a lokacin da Allah ya ce masa alana, sai yanzu an zo gargara ba za a karɓa ba. So ka in dai mutum bai imani da Allah subhanahu wa ta'ala ba a duniya, to imaninsa ba zai masa amfani ba idan an je lahira. So ka duk abin da dan adam zai ya ba da gaskiya da Allah ta'ala a duniya. To shine Allah ta'ala zai ce musu ba za a yi muku ba. Qala ta'ala, Allah ya ce kan hasiru anfusahum, sun tabar da rayuwarsu, in saru ila halaki, domin ku san halaka. Wa dalla anhum ma kanu yaftarun, kuma ƙaryan ma da suke yi a duniya, to a lahira sun neme da sun rasa. Min da awa shiriki, cewa suna da abokin tarayya wanda suka jingina wa Allah ta'ala. Inda gaske ne akwai wanda yake taimakawa Allah, wanda suke bauta masa, ai a ranar da sai ya fito a gan shi koma waye. Na'am.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين.
To saboda lokaci za mu tsaya a nan. Dama ita wannan ayar muna sa ran za ta yi wajen za mu ɗauki minti 20 muna bayani a kanta. Saboda ina ganin gwara mu dakata a nan, gobe za mu fara daga nan kuma insha Allah a ji bayanin kan dan wayannan da ma na aya ne. Eh, wayannan da ma na aya ne, to kuma kaga gobe sai mu dora kenan ko tunda alhamdulillah tunda ba sauri muke ba. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan sa, kuskure da kuma Allah ya yi mana.